Gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammadu, karɓi baitocin da nake ma. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammadu, karɓi baitocin da nake ma. Kai na sanya a farkon baitin, kai kake bani da lamurana. Rabbana Allah ka iya mana har na zo na baje daulana. In yi baitoci ga Muhammad annabin ka abin zaɓe na. Dan Amina da Abdullahi shugaban da kake watar ba. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Kai da ɗan tsira da salati gun ma'aiki abin zaɓinka, gwargwadon girman da ka bashi lokacin da ya je fadarka, har da takalma a kafarsa kace da shi to ya haushin fadarka. Nan ku kai sirri a tsakani kai da shi da abban nana. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Wa alihi da sahabbai Allah ko guda ɗaya ba za na cire ba, da Fatima 'yar ma'aikin Allah ko na ce Zahara 'yar babba. Uwar sharifai gaba ɗaya bintu kamar ta Allah ba a samu ba, mai kama da ma'aikin Allah Fatima ce ba zan ɓoye ba. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Shehana Tijjani da Diyal ko guda ɗaya ba zan ware ba. Shehana Barhama na Kaulaha na ba hanyar ka ban yi kure ba. Baba Sidi ka zauna daidai na Jambulo dan baka yi kure ba. Kullum faɗar ka mu kama ma'aiki har ga Allah baka yi kure ba. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Masu ƙaunar ma'aikin Allah to ku zo ku ji al'amuransa. In ka ce girma a misali to ina ka baro ikonsa. Mutuwa aka yi ya kira aka mai da ran ku ji al'amuransa. To isa daraja hada girma sun tike a gurin annabina. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Shi ya ce wa wata ya iso sa har ya zo ya yi tsagagunsa. Kan a zo da damo an yanka aka zo ya zamo shaidarsa. Na tuno kaji guda uku aka kawo suka shaidarsa. Nan guda ɗaya ta yi kwayi zakara ne ya kyankyasarsa. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Matsayin shi daban da na Musa har da Isa ku daina gwada sa. Na ji Musa kalamun lahi shi kwa Isa masihu da kansa. Na mu ko ku kira shi Habibu matsayin su yana a kasansa. Wanda ya ja da wannan zance dan tsaya dan akwai hujjata. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Banda annabuwa ka ji zati na kiransa cikin tausasawa, har ya ce masa in kai na yi in ka fasa ina fasawa. Duka dan ka na yi su ma'aiki kai ka zamto silar annabawa. Wa min ka har rasulillah shi kun ji Allah yana kunyarsa. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Mai yabo na ku ne a wutan fadan ku kun ga fa ba malam ba, almajiri ne guri na sharu sani Jambulo dan bazan ɓoye ba. A shafa na Sa'idu a Nijar zanguna nan nake zaunawa. Ma'asalam ya ma'aikin Allah a shafa nan nake hutawa. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Assalatu wassalamu alaika ya najamul huda baharun nada nurul huda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu saurare, kun saurari wannan kasida daga bakin Ashafa Sa'idu wanda aka fi sani da Autan Fada. Masu neman sa a nan bangaya za ku same su a gidan Maulana Babana Malam Mamman Dan Tilli. A sha saurare lafiya. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma. Mai gidan na sama annabi, mai gidan na ƙasa Muhammad, karɓi baitocin da nake ma.